Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Kai, Allah na Allah kai. Allah ka.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Wai na so sarki ne.
Ina shigo.
Ba na yi shi da zo?
Eh. Ai ina nan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ni da zo ji muryar karaji kuma shi muna ci zaka shigo ne.
Babba na za ka ci sauka.
Yawwa, san da zuwa.
Ka da mu.
Barka ka dai.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Mun samu ku lafiya.
Ka zo lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla madalla.
Ina wuni kuma?
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla. Yaya hanya?
Ya lafiya. Alhamdulillah.
Madalla. Bari in tashi koma ci.
Ba za a ci ko ina ba. Wani magana zan faɗa wa zan koya miki hada ke neman ki tashi don ki ga zauna a'a zauna abinci.
To ai gara in ba ku dama. Ku ɗan tattauna. Ni ma zai shigo ai za mu yi na ta mu hira da ba.
Ai to na fahimta.
Sai na shigo kuma.
To sai ka shigo.
Kai kuma sarki ina wuni?
Na. Lafiya.
Ina gajiya?
Barka da lafiya kalau alhamdulillah.
Ya wurin aikin naku ba?
To aiki alhamdulillah.
To madalla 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 madalla. Allah sa ba wani matsala ko?
A ba matsala ai sai ma ƙarin girma da aka samu.
Shikenan fa lillahi alhamdu alhamdulillah sai godiya ga Allah.
Wallahi alhamdulillah.
Haka ne haka muke son mu ji. Haka muke son mu ji ƙwarai da gaske. To mai sunan sarki, na gode ma Allah maɗaukakin sarki. Na gode ma darajar iyaye da kakanni da Ubangiji ya nufa ka natsu ka shiryu a nan gidan cikin ‘ya'yana. Ka ga shauran ƙanninka ba su jin magana na, ba su ji magana na, ba su ji tarbiyya na ba, amma kai da ka saurare ni kaga alheri ya same ka, ka samu aiki, kana dogaro da kanka, kana ciye da kanka, har ma kana zuwa kana ma ƴan uwa da dangi hasafi na alheri a ko ba haka ba? Shauran ƙanninka da dinin Umaru ga irin ina fama da su, ba karatu ba aiki, haka ake zaune.
A inda ai tunda dai ana yi musu faɗa insha Allah.
Addu'a. Ai faɗa ba za a fasa yi ba sai an hada da addu'a inda waɗannan yaran. To akwai wani nasiha, wata nasiha da nake son sake.
Na.
In mu ne yau ba mu ne gobe ba. Ni kai da kake gana ba da ba zai ba. Wata rana kai zaka riƙe gidan nan da mutanen da ke gidan nan da iyalin da ke gidan nan.
Ba ai magana ba ta kai a dinga faɗa haka.
Yawwa, wai ina maka matashiya ne. Haka shi ma aikin da kake yi shi ma ba da ma yake yi. Wata rana kana ji kana gani zaka bar wannan aiki ko dalili da taya ko wani dalili daban. To a nan ne za ka gane amfanin wani abin da Hausawa ke cewa tsimi da tanaji. In Ubangiji ya nufe ka mai tsimi ne da tanadi, ka tara abin duniya, sai ka gama rayuwarka hankalinka kwance don kana da wani abin da ka riga ka ajiye. In ƙoƙarin munanan hanya, munanan hanyoyi kai almubazzaranci, to ba za ka ajiye komai ba, za ka ga har kayan aikin ka gama ba ka ga amfanin aikin ba a jikinka, balle a gaishe abin da ka ajiye. Muna son kai tanaji, tsimi da tanaji, kar ka manta tsimi da tanaji abu ne wanda yake alheri ga kowa ko a wani al'amarin duniya, domin ana hangen gaba ne, ba san abin zai faru. Yaushe za ku koma?
To ina nan dai tukunna.
To shiga jira ne zan nesa ka su ce na tare kada su yi na hana ku yi.
Tashi ne.
To shi kenan.
Fada ba gidan wasa ba ce. Allah ya ja zamanin. Allah ya ƙara ma kwana. Allah ya ja zamanin. Allah ya ƙara ma kwana.
Gaishe ka mai unguwa.
Ranka ya daɗe. Bakin mutanen garin nan kaf da wakilansu iya waɗanda aka zaɓa za su shigo magana wannan naɗi da wanda za a naɗa duk sun zo.
To su shigo.
An gaishe ku. An gaishe ku.
Hattara dai, hattara dai.
Yawwa.
Gaishe ku mutanen liman.
Saka saka. A hankali.
Gyara ki.
Sun kuye, sun kuye. Ba ma kalle kalle.
Gaba kaci.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ga su sun zo. Ai ka cika aiki.
Gaishe ka mai unguwa.
Gaishe ka mai unguwa.
Gaishe ka Rabi liman.
Ai ka cika aiki.
Gaishe ka Rabi liman.
Wallahi ka cika aiki yadda ya kamata. Wallahi.
To, bismillahir rahmanir rahim.
Allah shi kiyaye ka.
Wani mutum zai fara da sunan Allah. Allah shi ya nufe mu da taruwa a nan wuri. Kuma dalilin wannan taruwa da muka yi, da farko a yi addu'a Allah ya ji kan marigayi.
Ina malam na gangare? Ina malam na gangare? Yi mana addu'a.
Salati 10 ga Annabi. Mu karanci Fatiha da Allah na Allah ya ji kan liman. Allah ya gafarta masa. Allah ya taimaki hakimi.
Allah ya ƙara ma lafiya.
A saurara, a saurara, a saurara.
Ai kuro.
Wane ne ake so a ƙaddamar domin a naɗa shi ya mai gurbin marigayi ne?
Allah ya taimake ka. Ai yanzu ai wane ne aka zo da shi?
Ranka ya daɗe. Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u.
Gyara ke. Gyara ke. Kanka tsaf. Ai kuro.
Kai ne Malam Rabi?
Allah ya taimake ka, ni ne.
Kai dan marigayi liman ne?
Allah ja zamanin ka, ni ne babban ɗansa.
Ko kai ne babban ɗan shi?
Gaishe ka Rabi liman.
To, a ka'idar naɗin shugabanci, don mutumin da aka fito da shi aka kaddamar da shi aka ce a ɗora shi a matsayin shugaba na jama'a, sai an tambayi ra'ayi ko da wani mai korafi a kai.
Wannan gaskiya ne.
Saboda kar bayan in an yi a zo daga baya ana cewa ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Saboda haka tun da shi su liman ya zo da jama'arsa, kuma nan mu mahukunta duk mun haɗu mun hallara, sai a ji ko da wani mai korafi. Kamar na ji wannan cewa yana da magana.
Arziki ba ne.
A dakata, ku dakata, ku musu hankali. Sun zo nan ne na sarauta. Wane ne ke da korafi?
Akwai gani.
Kai, hattara ne.
Matso nan gaba, matso nan gaba. Ku zauna nan.
Wane sunan ka mana?
Sunana Abdulkarim.
Malam Abdulkarim ne?
Na'am.
To wannan korafi da kake da shi, kana da wannan korafi wanda ke da dangantaka da wannan naɗin limanci za a yi koko akan wani abu ne daban?
A kansa ne Allah ya mana sa.
To menene korafin ka?
Tun da Allah halicce mu a unguwarmu, liman mai rasu Allah gafarta masa yake sallah. Amin. Ko raɗin suna, ɗaurin aure, idan yana da uzuri bai samu zuwa ba, bai taɓa aiko mana Rabi'u ba. Ba mu san Rabi'u ba. Ƙanin sai yake aiko mana.
Aminu kace ko ne?
Ina musun sa.
Aminu Toto.
Amma ba mu san Rabi'u ba mu tun da muka taso san Rabi'u.
Ku sanin ku da shi bai taɓa zama wakili Liman ko sau
ko sau ɗaya. Ko sau ɗaya.
To shikenan, ko maka zauna mana Abdulkarim.
Yara ke. Yara ke. Allah ƙara ma.
Ladan.
Allah ya taimake ka.
Ka ji abin korafin da wannan mutum Malam Abdulkarim ne. Wannan korafi da gaske ne, tunda kai ne ladani a nan garin, ya kamata ka tabbatar da wannan korafi ko ka karyata ta.
Haka yake. Ranka dai.
Ai kuro. Ai kuro.
Wato gaskiyar magana dai cewa shi wannan wanda aka kaddamar bai taɓa wakiltar liman ba illa liman na da lalura. Saboda haka aikin liman da hidimomi irin na liman na addini baya wakiltarsa.
Baya wakiltarsa.
Sai kanin shi ke wakiltar shi.
Ai shiru, ai kuro.
Saboda aka yi nemo babban ɗansa, shi yasa na kirawo shi.
Gaskiya.
Babban ɗansa aka ce.
To shi ke. Ba rabi kuma.
Allah ya taimake ka.
Ina abin.
Assalamu alaikum.
Tashi da gaggawa. Hattara ne.
Yara ke.
Yara ke.
Kanka ka sama Aminu.
Malam Aminu.
Kai ne kakan wakilci liman a lokacin da liman ke da larura a hidimomi na addini.
Allah baka nasara ƙwarai da gaske.
To na gode, ku koma ku zauna.
Gyara Gyara ki.
Gaba ka ci. Allah shi ba.
Gyara ki.
A ce a ɗan.
Mai anguwa a shiga da su daga ciki sai su koma ciki.
Jama'a hankali.
A ba a hankali. Hattara dai, hattara dai.
A nitse.
Hattara dai.
Eh, a fita a hankali a nitse.
Kowa ai maka gaddama gaba gaba.
Hattara dai.
Musamman na baya bayan nan da kai rawan da garawan. Da gaban mai.
Fita a hankali a nitse.
Gyara ki. Gyara ki.
Da yawa
Allah ƙara ma yawan rai.
Allah shi baka yawan rai sun shiga ciki.
Waziri.
Ranka daɗe.
Yanzu a matsayinka na wazirin gari wanda kai ne muƙaddashi na in bani nan kai ke tafiyar da harkokin mulki. Ya aka yi a ƙaddamar da mutumin da jama'a ba shi suke so ba a ce shi ake so a naɗa shi a limamin gari? Ka san limanci ba wasa ne ba. Ka san an ce ko sallah ce daga liman take fara ɓaci.
Kwarai da gaske.
To a naɗa wanda limancin shi zai sa duk sallar mutanen garin ta ɓaci ranar Juma'a ko wani lokaci. Wani abu bai mani daɗi ba, ya aka yi, me ya faru?
Ranka daɗe. Abin da ya faru, sun same da kan maganar nan, ni kuma a lokacin ina da uzuri, sai na kirawo Galadima. Na ce Galadima ya je ya bincike akan lamarin nan, komai na miƙa hannunsa. Abin da ya faru kenan, Allah ya taimake ka.
Galadima.
Allah ya ƙara maka hangen nesa.
Ka ji abin da waziri ya faɗi, ya ce an tarar da shi, shi kuma ya miƙa wannan nauyi a kanka, kai bincike a ƙaddamar da wanda ya kamata. Ya aka yi aka yi haka?
Wannan magana haka take, Allah ya taimake ka. Yadda aka yi da ya kira ni ya zartar da komai a hannuna. Na ce to babu laifi. Tun a wurin na gaya masa na ce to mai unguwa shi ne wanda yake a unguwarsa liman yake, ya fi ni sanin 'ya'yan marigayi liman. Tunda ni ba nan nake hamsa salwatu ba, shi ko a nan yake yi. Saboda haka na kirawo mai unguwa ya zo gidana da shi da masu. Na ce masa to ga abin da ya taso. Yallaɓai ya ce lallai lallai a yi bincike a san wane ne ya kamata ya gaji mahaifinsa ko kuma cikin almajiransa wanda kuka sani, ku je ku yi bincike ku zo da magana. To ni inda muka tsaya kenan, Allah ya ƙara maka lafiya.
Na gode ga Galadima. Mai anguwa.
Ranka ya daɗe, Allah ya huci fushin zuciyarka.
Kuna sallah masallaci ɗaya da a anguwar ka yake. Ka san 'ya'yan shi duk. Sai ta kama ma ka je raɗin sunan 'ya'yan nashi duk. Kana tare da su a anguwa. Amma kana neman ka ce baka san halin 'ya'yan shi ba. Ka samu aka kaddamar da mutumin da bai kamata ba a ce an raɗa shi a limamin gari.
Ranka ya daɗe, ka yafe mana. Hakika mun yi kuskure, shi ɗan ne ya rinjaye mu. Idan aka ce wannan maganar tone-tonenta za a yi, to za a ji kunya. Ranka ya daɗe, ni dai zan faɗi gaskiya. Masu ne ya zo ya sama, ya ce ya kamata mai unguwa mu tanadi tsufa tun muna da ƙuruciya.
Tsufan wa?
Kai ka zo ka sama.
A gidan wani same ka?
Ranka ya daɗe, sai aka ce ni kaina idan muka tabbatar da Alhaji Rabi a matsayin lema ga abin da za a yi ma.
Ba wani kai ba wani ba ni ba mu ce komai ba. Eh, ka tattara magana nan ka kai ta barin Allah ya ci kan liman kurin a san abin yi. Ka tsaka na wani rufe rufe.
Ranka ya daɗe, abin da muka yi kenan, sai dai Allah ya yafe mana. Tuba muke yi, ba za mu ƙara ba.
Hadara masu.
A yafe mana ranka ya
Yi kuru.
A yafe mana.
Yanzu kana jin ya kamata a ce a matsayin mu a darajar mu da aka muka aka ɗau aka zo aka tsaye da mu, aka sa muka dafa Qur'ani muka rantse ba za mu shi amanar talakawa ba, za mu son zuciya ba.
Allah ƙara ma.
A ce irin wannan abu ya faru a nan.
Allah ƙara ma.
Allah huci zuciyarka.
Gaba gaci.
Gyara kin. Allah huci zuciyarka.
Gyara kin.
Allah huci zuciyarka. Gyara kin.
An magana kana cewa wai masu yi kaza.
Shiru ku bar magana.
A'a, ba da fiye tone tone, kowa ya ci abin nan.
Kun ci abin nan. Wannan ba daidai ba ne ba.
Ba daidai ba ne.
Ba wai ba daidai.
Kowa ya riƙa tsayawa a muhallinsa. Shi ke yanzu sai a karɓi kujerar Makka.
Kuma a salwayantar da abin da yake haƙƙin da Allah ya ɗora a ba da abu inda ba wurin nan ba ne ba.
Allah ya taimake
Allah ya Allah ya taimake
Ina amfani irin wannan.
Allah zai
ka.
In ba da Allah ya sanya yadda mai haƙuri ne, mai kuke tsammanin
taimake ka.
Kaji 10 na gani an kai gidan mai unguwa nan.
ko guda 500 ne ma a ne
Nan yayi kuma tun.
sai a yi son zuciya.
An yi kure da yawa.
To Allah,
Duk shi ke sama tashi ki ba mu da kima idan ne kuke tsammanin mutane kuke tsammanin
ina neman afuwa dan na ga ran yalla bai ya ɓaci ƙarshen ta za a harari rawani na dan Allah in ya koma gida a neman min afuwa.
ya ba zai baci ba. Allah huci zuciyarka, Allah huci zuciyarka.
Allah ya taimaki waziri, Allah ya taimaki galadima, Allah ya ja zamanin.
Goma.
Allah ya ba wa haji. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Suka riba kai farin banza ba. Murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya sama taiwa yaro nisa.
Ba na zaton hakimi zai iya fitowa yau.
Yaya na ganka haka?
Jikin ya yi tsanani da kyau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jiki ya yi tsanani.
Inna lillahi wa inna
Ranka ya daɗe.
Ina tsammanin ba ma zai iya fitowa ba da mai.
Ranka ya daɗe, me zai hana a kai shi asibiti?
Ni wakili abin da da nake cewa ba, me zai hana a kai shi asibiti ne? Kuma da ya ɗan ta taɓur zamani ko ya ne fito a zauna.
Ai ka san hakimi yana da dauriya.
Shi ne.
Mutum da ka ga fitowar nan ta faskara ba wasa ba. Ɗaya kenan kuma maganar asibiti da kake yi.
Eh.
An nemi a yi maganar asibitin ya turje. Ya ce shi ba za shi asibiti ba, lafiya ta Allah ce.
Hukunci na Ubangiji.
Kaga kuma abun in aka ce a je asibitin da kaga ko da hutu ne, likitan da in hutu zai bashi sai a kwantar da shi a na asibitin, sai a hana kowa ya gan shi, ya dan samu ya dan yi ƙarfi, ya ji ƙarfi dai a jikinsa sannan.
To ai hanzari ba gudu ba. Shi abin da ma yanzu yake magana shine in ya je asibitin babban abin da ya fi gudu shine cewa da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da watakila mata da suke gidajen mazajensu sai a yi ta tururuwa kuma asibiti ya zama kamar gidan biki.
Eh, wannan gaskiya ne.
Allah na
Ai shine babban abin tsoron.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ba shi lafiya.
Amma Allah ya bashi lafiya.
Allah ya bashi lafiya wannan za mu shi kenan.
Bashi lafiya.
Kai baba.
Allah ya bashi lafiya.
Ina baba?
Na tafi jiga.
Yawwa, ana sai ya gyara takalma.
Ranka ne.
To ana ganin bari in leƙa mu gani abin da hali zai ko?
Allah taimake ka.
Allah ya bashi lafiya.
Eh, madalla.
Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya.
Allah ba shi lafiya.
Mu je kai.
Allah ya bashi lafiya. Kai.
Allah sauke shi.
Allah ya bashi lafiya. A duba mana shi.
Allah ba shi lafiya.
Kai. Allah.
Ranka ya daɗe.
Mai unguwa ka bani, waziri. Wato ni kana ji. Ya kake ganin wannan
To ai in an bi ta barawo sai a bata mai da gaskiyarsa. Su mutane sai a mai da abu kuma ya zama biki.
Wannan haka yake.
To ai shi.
Wato ni ka gane su mata ma da suke gidajen aure duk za su yi ta tururuwa a tashi hankali. To ni da abin da nake cewa asibitin za a kwantar da shi, likita in ya kwantar da shi ya bashi ɗaki sai hana kowa ya gan shi din ma. Sai ya dan samu ƙarfin jikinsa ya je.
Barka ka dai Shehu. Zo. Shehu.
Hakimi ne ya aike.
Zo mana.
Hakimi ne ya aiki ranka ya daɗe. Akwai wasu baƙi da za a raka.
Hakimi ya aiki, aiki nake so in saka. Ka saurare ni ne ma magana. Tun ɗazu ina neman wanda zai ɗaura mana siddi babu, ka je ka ɗaura min siddi. Maza a yi hattara, yi sauri. Na so zan fita kilisa. Yi da jiki, yi da jiki Shehu.
Hannun Shehu, hannun Shehu. Wani irin rashin mutunci ne wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Nura.
Wani irin rashin mutunci ne wannan? Raina ni kai?
Haba ya Nura, lafiya?
In ce ka ɗaura min siddi, baka ja majanyi ba doki ya karya ni?
Haba ya lafiya?
Kai, kai, kaka gaya min zancen banza.
Shin
Baka ga abin da yake faruwa ba ne? Tun da na ce ya ɗaura min siddin nan, ransa a bace baya so. Mu muka kaka gidan nan? Na ce mu muka kaka gidan nan ba kakan ka kai ba?
ya Allah haka ya haba yaya. Ya ta abin kunya ne ma a zo a same ka dole bi.
Ka kama dokin nan ka ɗaure. Ka duba likafan nan a ƙasa.
Kwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Ai ko ranar da ba aikin ki ba, ba dalilin da zai sa ki zo gurin shi.
Haba Jummai, haba Jummai.
An zo yan kulle kulle yana kwancen ma ba a ƙyale shi ba.
Haba Jummai. Me ya same ku ne? Sadiya.
Ba yanzu nan na fita ba ne daga ɗakin? Ai ba daɗewa ne ba da fita daga ɗakin. Na zo ina lura da mijina, ina dudduba shi, ina kula da lafiya. Wai amma kuma za a zo a yi min shishigi in ba na so.
To tsaya. Menene za ki tsayawa ki a kansa?
Sababbiya?
Bawan Allah nan kina ta kuna ta wannan hayaniya da ke da ita. Ai wani ma in ya shigo gidan sai ya ɗauka ma ba ku damu da mijinku ba.
To yanzu ma da take faɗa maka magana.
Kuma ko tsoron Allah ba kwa ji? Kamar ba kwa tsoron Allah?
Tsoron ki za mu ji, mu ko ke tsoron Allah, tsoron ki za mu ji. Ko na ce tsoron ki zan ji ne?
Yanzu bawan Allah nan fa wajen sati 2 da suka wuce lafiya san kalau. Yau ga sai dai a tura, sai dai a ɗauki. To ana ai.
Lallai mata na kisa duniya, to Sadiya sai a miƙe tsaye ko?
Sadiya, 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 tashi mu tafi.
Ba hurumin ki ba ne. Ranar aiki na ce ban yadda ba a zo a yi mai wani tsuguna ana kisisina ana kwanare da son iyawa.
Tashi.
Eh, waya karɓar mun miji, to ban yadda ba, ranar aiki na ce dole a banni kuwa ni da mai gidana. Cas.
Tun da aka ba ban shi shi kadai. Dole ne ko zo duba shi.
To. Allah da na ji. Ku ce to a sami tafiya ɗaki a je a samu hutawa ba a ciwon kai. Wani ƙara leƙo shi ake yi to kurwa kukur. Kila ma mayu ne ka bai sani.
A'uzu billahi minash shaitani rajim. Ya haka? Me haka? Kai! Lafiya? Amma wallahi ba da rashin lafiyan hakimi ba, da kuma hakimi bai san inda yake ba, ba ku isa ku shiga wannan gidan ku dinga wani tsubbace tsubbacen ba. Ai wannan aikin tsubu ne.
Bakin zare da aka ce ki kawo.
Wani irin bakin zare?
Ba ita bace. Ai kamannin naku ne iri ɗaya ranke da.
Jakadiya! Jakadiya!
Allah ya taimake.
Waye ya bar wannan ƴan iska ƴan tsubbace tsubbace za su suna hakimi wannan hayaki? Ai wannan zai su ƙara mai asma. Kin gida.
Ranke daɗe, wanda yake cikin ruwa in aka bashi takobi ai kamawa zai dan ya kuɓuta.
To sai a manta da Allah?
Sai ya kuɓuta.
To sai a manta da Allah?
A'a, ba za mu manta da Allah ba. Mu dai duk abin da zai ba hakimi lafiya mu shi muke ne.
Jakadiya.
Ranke daɗe.
Ki je ki sanar da gogo, ki ce a tara malaman anguwan nan su zo su ke masa sauka da karanta Alkur'ani a koda yaushe. To ni Salma zan dinga kewayewa cikin gidan nan bayan kwana biyu in dinga kula da abin da ake a gidan nan.
To ranke daɗe, an gama.
Ko kuma ku tashi ku bar gidan nan. Ku tashi ku bar gidan nan.
Kuma wallahi ni Salma kwana biyu sai na rinka zagoyo gidan nan in ga ko kuna nan in ci muku mutunci. Ai wannan aikin banza ne, aikin wofi, sai an manta da Allah zuwa ta zubbace zubbace a gida.
Ya na ganki haka?
Ina fa lafiya take?
Me yake faruwa?
Kiga jama'ar da ke taruwa a gidan nan, gidan hakimi. Yau ba kowa, ba mai shigowa, sai ya sati wani bai tako kafarsa ya shigo gidan nan ba.
Ta mutum abin tsoro.
Mace ɗaya ce Fulani, don gaya miki, ita kaɗai ce take zuwa gurin nan.
Ko ba Fulanin Zaria ba?
Ita.
Ai wannan ya ta kai ya. Allah ya saka mata da alkhairi. Da ana samun irin ta a cikin jama'a, da al'umma ba su tafi haka ba. Ki daina kuka.
Yanzu a ce haka za mu tafi da rayuwar nan saboda Allah, saboda Annabi, a ce wai sai kana da shi ko kana da lafiya za a so ka. Ai dole ne in kuka.
Yi mai addu'a, daina kuka.
Dole ne in kuka. Ranar da babu bawan Allah da yaya zan yi?
Na'am Hajiya. Yi sauri da Allah kira mun Kamalu. Hello? Na'am. Alhaji, muna lafiya. Ya kasuwa? Eh, dama na bugo maka ne akan maganar sarƙa da 'yan kunne da muka yi da kai. A kai. Ina, ai na gaya maka. Ba na son 'yan Dubai ɗin nan, Indian design muka yi magana da kai fa. To shi kenan. To ya magana a warwaran, an samo mun irin waɗanda na ce maka? To madalla. Alhaji, shin nawa ne cikon kuɗin ka ma da zan ciko maka? Na? A'a. Gaskiya 180,000 zan ciko. Zan zo gobe in kawo maka sai in karɓa. To sai na zo. Na gode. Kamalu.
Allah ya taimake ki.
Dama so nake yi in aike ka abatuwa ka je ka siyo min kan rago.
To Allah ya taimake ki, me za a yi da shi kuma?
Eh Kamalu, wallahi tashi ne ina jin kwaɗayi. Na ji kuma kan ragon kawai dai nake so. Na ce to a kira ka ka je kai sauri abbatuwa ka siyo min guda biyu masu kyau.
Haba umma. Ki duba hannun mai martaba yake ciki fa. Rai ga hannun Allah.
Hakimi rai a hannun Allah, ni na ɗora mai ciwon? Na ce ni na ɗora mai ciwon, tambayar ka nake yi.
Haba umma, to amma kike so mutane su kalle mu. Sai a ce ai su zage mu kenan umma.
Eh lallai so kake yi a yi haihuwa guzuma kenan, shi kwance ni kwance.
A'a.
Ban gane abin da kake nufi ba, za ka zo min da wani wa'azi kai Kamala.
Alaikum.
Wa alaikum assalam. Yawwa.
Ranka dai.
Barka.
Allah taya ma.
Yawwa.
Masu. Zaki.
Yawwa.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Allah taya ma.
Da yake ci gaba da karatu alƙur'ani da ake.
Ranka ya daɗe, na tara mahaddata na ƙauyuka gaba ɗaya da na birni sun ƙara so.
Na'am. To alhamdulillah.
Ana can ana ta zabga kwami.
Allah ba shi lafiya.
Eh, wajen sauka ta uku ma kenan za a yi.
Madalla.
Eh.
To da bayan Allah ya kai mu gobe akwai mai magani da muke alƙawari shi gobe.
To.
Ta dama kuma ka san an ce magani dace ne.
Gaskiya ne.
A za a dace insha Allah.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Ya saka.
Gaishe ka. Gaishe ka. Masu. Ko bawan Allah ne.
Sadiya,
Na'am.
ya dai samu bacci amma ka ɗan gyara masa kwanciyarsa saboda an ga hannunsa kamar. Mene ne?
Yaya? Kin ga ma ki ji jikin shi ne sanyi.
Eh?
Jikin shi sanyi ƙalau. Kuma hannun shi ya nauyi.
Yaya?
Menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya? Jakadiya. Kira mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Farida. Farida.
Na'am. Ana ina sauran ƴan uwan suna ciki. Ga su. Ina mayafin ki ke kuma? Ke fa auta, ina naki mayafin?
Yana ɗaki.
Mun ga da irin halin da muka tsinci kanmu. Ta muna cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Amma yanzu kun ga inda muke. Abin da zan gaya muku dukanku, kowa ya bi mijinsa sau da ƙafa. Kun gani nan ni ba abin da zan iya muku.
Insha Allahu Umma, za mu bi umarnin da kika ba mu.
Game da rabon gado, ku Allah akbar. Ku karɓa, ku sa mata albarka. Shi ne mai dukiyar ina yake? Na rasa shi. Baranta da abinta.
Umma, dan Allah ku daina kukan nan, ku ci gaba da addu'a.
Maryam, ta wannan ki zauna.
Tun kina ƴar ƙanƙanuwa kike hannuna. Hakimi ya dinka minki amana, kuma na karɓa na riƙe hannu biyu. Don haka bambanta ki ba da ke da 'ya'yan ɗakin nan. A yanzu ma kuma ba zan bambanta ku ba. Amana hannu biyu na karɓa na riƙe. Ku ci gaba da sauran 'yan uwa albarka.
Gyara.
An gaishe ku. An gaishe ku. An gaishe ku. An gaishe ku. An gaishe ku.
An gaishe
An gaishe ku. An gaishe ku.
An gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka Yarima. An gaishe ka. Gaishe ka.
Allah ya ji kanshi. Allah ya gafarta mishi. Wannan babban rashi ne. Ba ku ba, hatta jama'a ƙasa gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Shi uba ne goya marayu.
Gaskiya ne.
Ba ma marayun ba, hatta masu uban yana goya su. Ƙarshen haɗuwata da shi a gaban mai martaba, har na ji wani ƙanshin turare a wajen shi. Na nuna mishi ina son turaren nan. Ya yi alkawari zai kai mun har gida. Shi ma wata 'yar shi ce take bashi in ta yi tafiya.
Allah shi taimaki ka, ranka ya daɗe. Shi dama marigayi ya kasance ma'abocin son turare ne a rayuwarsa.
Allah ya gafarta mishi. Mu yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ya huta. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amin waziri.
Allah ya amsa.
Amin waziri.
Gyara kintsi da kyau.
Wai 'ya'yan shi nawa ne?
Allah taimake ka. Ranka daɗe. Kamar shi da farko ga ƙaninsa wanda yake binsa.
Malam Yakubu.
Marigayi Malam Yakubu.
Uwar mu ɗaya ne da shi. Eh, babu mu ɗaya.
Dan kuma duk yaran nan gabaki ɗansu ‘ya'yansa ne da ya mutu ya bari. ‘Ya'ya mata kuma guda 9.
A gaske.
Allah gafarta masa. Allah gafarta masa.
Kai kanin nashi ka iya bin.
Gyara
Yara
gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau. Gyara kintsi da kyau.
Allah
Allah ya ida miji. Allah ya ida miji. Allah ya ji kana
To, Allah shi kansa, Allah ya fi masa. Zan yi amfani da wannan dama in faɗa muku wannan abin da ya same mu Mu kula da junanmu kuma a haɗa kai saboda irin abin da zai iya aukuwa a kanmu. Haɗa kan nan ba ƙaramin abu ba ne. Ku kula da cewa ko sanda ka samu guda ɗaya ka yi haka da sai ka karya, amma in aka haɗa su wuri guda ba yadda za a yi ya karyu. Wannan kawai ma babban abin da ya kamata a ce an kula da shi ne. Ni a matsayina na ƙanin mahaifinku, ai kuna kallo ma dai ɗazu hakimin Lajawa ya shigo nan da ya zo ya gaisuwa, muka fita waje da shi, saƙo ya zo da shi. Mai martaba ya ce yana muku ta'aziyya, yana muku ta'aziyya, yana gaishe ku, tun ma baya gari ne ya yi tafiya, amma ya tabbatar mana cewa da ya dawo insha Allah daga nan ne za ku runtuma gaba ɗaya a kama hanya aje a mata ta'aziyya a can gida. Bayan wannan saƙo cewa ku haɗa kanku ku fitar da mutum guda ɗaya tak wanda zai zama magaji ne a wurin mahaifinku. In akwai wata shawara ko wani bayani da ya kamata a yi tambaya a kai, ni dai ƙani nake wurin baban, sai a yi shawara, a bani shawarar ko kuma a yi wata tambaya ni in faɗa. Akwai mai shawara ko mai tambaya?
Abba, to ni ina ganin cewa tunda ai ba wani abu ne na ɓata lokaci ko kuma a tsaya ana dogon zance ba.
Gaskiya ne.
Tun daga yaya wakili, ni ina ganin shi ya dace ya ba wannan sarautar.
Ki lalla rufe wa mutane baki, an gaya miki sarauta girma ake bi, cancanta ake duba, yaya Kabiru shi ya dace.
Ki dalla gafara ce ke kuma waye sa ki?
Kin isa ina magana kina magana? Kin isa ina magana kina magana?
Yanzu kenan kuke yin haka? Ba kya kula da abin da ke gaban ku?
To saboda Allah kawo sa ki ce amma
Kowa ya san ba sa'a ta bace, ai rashin kunya ne ma.
Haba. Mu dai abinmu da abin da yake damu.
Saboda Allah ni ma abin da na gani kenan.
Salamu alaikum. Sannan ku sannan ku sannan ku dai. Sannan ku. Sannan ku. Sannan ku ranku dai. An kwankwasa mutuwa sannan ku sai haƙuri. Sai haƙuri. Yaro ka dinga haƙuri da Allah da Annabi. Na gade baki aka yi za su yi gaisuwa.
To masu gaisuwa ne? To mu je mu je. Eh.
A dinga shafa musu ruwa. Yaron nan baka da haƙuri.
Ai wakili ga hannunka.
Lalle yau kun tabbatar mini da cewa wato ba ma kwa tunanin abin da ya dame mu. Yanzu fi sabilillahi yanzu wannan dududu awa nawa ko awa 48 ba ba. Amma a ce wai mun fara tunanin wai waye za a naɗa Hakim, wannan wani irin al'amari ne saboda Allah. Wani irin abu muke yin haka? Ni a tunanina ba wai maganar naɗin sarauta wa za a naɗa shi ne ba. Tunanina yanzu maganar 'yan ubanci duk ba namu ba ne. Ya kamata a ce yanzu lokaci ne da za a gudu tare a tsira tare.
A gidan nan. Allah waje.
Allah wadai fa kika ce, ko kuma ya tambaɗe.
Eh a bai tambaɗewa. Ai ba tambaɗaɗɗen ba ne. Shin ni raina a ɓace yake.
Ya dai ɗan ɓata miki rai ke me ya dame ki?
Hadiza. Ya za a yi a ce ma wai a ɗauki wai hakincin nan a ba wakili?
Ni ma dai shi na gani umma.
To tsaya ki ji in gaya miki wata magana, kin san wani abu? Ko ana ha maza ha mata, da inda zan shiga da kuɗin fita sai na nemo asirin da ba yadda za a yi yan wancan ɗakin su samu sarautar nan gidan, sarautar tana nan ɗakin.
Umma, aikin ki na kyau, na san baki da wasa.
Sarautar na nan ɗakin, ha baki ba su da ni suke magana.
Sosai. Sosai, ai na san umma baki da wasa.
Amaru, igiya tana ci masa kafa ne?
Wallahi kuwa. Shi sa na ce bari in cire ɗaya da baibai.
Eh, to ni zan koma ne.
Yanzu kuma?
Eh wallahi na ma dan makara.
To.
Na biya ai ta ɗakin aka ce an ga sanda ka biyo nan.
Wallahi na ga yana ta naɗewa ne, nake to bari in cire masa da baibayin guda ɗaya dama.
Eh, akwai shawarar da nake so na baka.
To.
Wato kada da Allah kada ka zama ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga kawo tanzoma a cikin gidan nan, musamman wajen rabon gado ko kuma tunanin wa za a naɗa hakimi. Babu ruwanka.
Dama ba ruwana a cikin wannan ya.
A'a, na sani, amma ai idan an tunasar da kai ai ba ai laifi ba.
Gaskiya ne.
Babu ruwanka, kar ka shiga cikin wannan ruɗanin. Duk irin wannan abubuwan ba abin da yake kawo su illa jahilci, hassada da sauransu. Inda a ce dukanmu kamar yadda nake a wajen gari, ina can wata jiha ina aiki, da a ce dukanmu haka muke, to wallahi da zaka gani idan muka haɗu yanda muka haɗu nan, to za mu haɗu ana marmarin juna, mu rabu ana marmarin juna.
Gaskiya ne.
To amma a ce mutane sun sa kai, wannan abu ai ba ma daɗi, sai ka ce ba 'yan manyan gida ba. Saboda haka abin da nake so da kai shine wannan mutuwa ta mahaifinmu ita ya kamata ta zama mana darasi. Mutum ya kamata kawai ya nemi lahirarsa.
Gaskiya ne.
Ka gane abin?
Na'am.
Saboda haka ka tashi ka nemi na kanka. Ka nemi na kanka. Ka fahimci abin da nake nufi?
Na'am.
Ka gama HND din da kake?
Na kammala.
To ya baka gaya min ba?
A dama ina jira ne sai yanzu in kawo maka in ka.
Haba Kamalu. Ai ko waya ka bugo min ka ce ai ka gama ko? Ka gani ina jin masu din da ma. Hello? Eh, gani nan yanzu yanzu nan zan shiga, yanzu yanzu nan ko yanzu zan shiga mota. Eh, to amin amin, nagode nagode. Ka gane? Eh, abin da za a yi yanzu, takardun suna nan? Ɗebo ka kawo min mota yanzu. Eh, yi sauri da Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranke ne, barka da yamma.
Barka ka dai.
Lafiya lau.
An samu isuwa.
Allah ya nufa.
Amma da
Allah ya nufa. Bismillahir rahmanir rahim.
ashe ta gaya maka.
Eh, wato ɗazu ne Hadiza ta yi min waya ta ce kina nema na.
Haka yake. Wato sun zo ne sun bani labari cewa wai an fitar da wakili akan shi zai zama hakimi. Shi yasa na ce a kirawo ka domin ka zo ka zauna mu yi magana da kai.
To, Umma, ai mu ba abin da za mu ci. Domin su dai sun taru sun ce wakili shine babba. To sai
Kai, dakata. Kada ka sake ka bari zuciyarka ta karye. Ka ji ko? Yawwa. Don duk wanda sarautar nan ta yi daɗi barin ka ne. Kai nake so ka zama magajin mahaifinka.
to To amma Umma, ni me zan ce? Ai ni ban da abin cewa.
Ba ka da abin cewa? Ai ko kai ke da abin cewa. Don idan ka kuskura ka bari wakili ya zama hakimi, to sai ka zama abin tausayi daga kai ko har ɗan uwanka. Ka ji na gaya maka. Wato ni duk abin da ya kamata in yi zan yi. Bari ma in gaya maka maganar da baka sani ba. Lokacin da nake da cikinka, malamai na sun gaya min cewa kai ɗa namiji ne zan haifa, kuma idan na haife ka kai ne zaka gaji mahaifinka.
Ya zo?
Ya same shi.
To, bismillah. Abin da yasa nake ce a kira ku saboda maganar nan da ake ko ba haka ba ne. Magana mana ta maganar fitar da zaɓen hakimi. Ko kuma ku san me ake a cikin gidan ba ne?
Mun sani ya.
Na ce muku magana fitar da hakimi, ko ba ku sani ba ne? Kuna so ku gaya min ba ku san me ake yi a cikin gidan nan ba? Ba ku ga kowane ɗan ɗaki ana waro, kowa yana kawo nasa ba? Maganar naɗa hakimi, sabon hakimi.
Yaya, ina ganin wannan magana bai kamata ta fito daga bakinka ba a matsayinka na babba.
Ai ina ganin duk wanda ma ya samu ai dai duk namu ne dai, duk kuma a gida take.
Wai gaya maka? Shi dai ya samu, kai baka samu ba. Kai baka tunanin cewa idan abu ya hau kan ya wuce kanka, duk wanda ya samu sai yadda kuma ya ga dama da kai kake wannan magana?
To amma yaya, ko ba komai ai tana dai cikin gidanmu dai da a ce ta bar gidanmu ko?
Kada Allah ya mun shiru soko. Matsalar ka kai yaro ne, baka san me yake maka ciwo ba. Ai idan ka bari sarautar nan ta bar cikin gidanku, ai abin da na fi so tana cikin gidanmu, tana kaina, tana cikin ɗakinmu, a ɗakinmu a kaina. In ba ni ba to ban ki ba kuma wanda daga cikinku. Amma idan ba haka ba, wallahi ko ka bari muka bari wakili ya zama hakimi a cikin gidan nan, gidan ubanku sai ya gagare ku. Na gaya muku, gidan ubanku sai ya gagare ku. Sarauta wasa ce, mahaukata. Kira mun masu
To alhamdulillah. Ya muka ce da ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah shi kan mai gida.
Amin.
To yanzu ina so in san yanzu ya ake ciki, kamar shawarar da na baku na ce a yi ƙoƙari ku haɗa kai a fitar da mutum ɗaya. Idan ya zama akwai mutum guda ɗaya da aka fitar, kaga kafin auyoyo mu mun riga mun shirya komai a cikin natsuwa. Yanzu ya ake ciki, an yi ƙoƙari an fitar ɗin?
Alhamdulillah kawo, an fitar.
To.
An tattauna, an gama magana.
An dai fitar ko?
Eh, an ce wakili.
Alhamdulillah.
Wakili tun da shi ne babba. To a je a bashi wannan
Alhamdulillah.
Aka fitar da wa? Da wato aka fitar? Da yaushe aka fitar? Malam, kaka ka mana wannan, kai ma san ranka kawai kake faɗa, kaji ba mu ba wanda muka fitar.
Idan akwai wani abu a cikin zuciyarka da kake so ka faɗa, gwara ka fito fili ka faɗe shi. Ba wai ka dinga min tsawa ba.
Kaga ba magana bace ta tsawa. Duk abin da wani zai faɗa ni baya gabana. Ina laifi a ce ko daga kowane ɗaki a ɗauko ɗai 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 ɗai, daga nan kuma sai a san daga ina za a fara.
Nura, kai shawara ka kenan kai?
Ita ce shawara ta.
Abin da kai kake so na
Ita ce abin da nake so da ni. Kowane ɗaki a tsinto mutum ɗai ɗai a tattara, daga nan kuma sai a san ina aka dosa.
Haba yaya Nura, dan Allah dan Annabi kar ka kawo abin da zai rarraba mana kawuna a cikin gidan nan. Muna zaman lafiya, dan Allah ka yi haƙuri.
Ke sa'a na ce? Sa'a ta ce ke? In ka ƙare mun magana sai na fasa miki baki a wurin.
Kai Nura.
Ya kamata in faɗa abin da yake cikin zuciya ta kawo. Ba a yi wani abu bayan kuma an tashi a ji hayaƙi ko wuta ta tashi kuma daga wani guri ba. Magana ce ta gaskiya.
To me ya kawo magana fasa baki?
Dukkaninmu nan mun gada, ya kamata a zaɓi wanda aka ga ya fi kowa cancanta. Girma ne, girma ne, girma ne mulki.
Don Allah don Annabi, wannan tashin tashin a bashi. A rufe wannan zancen. Kada a ji. Don Allah don Annabi, ku yi haƙuri, kada a ji. Ina dalilin irin wannan. Shi yasa fa kullum da muka zauna da kuka nika ce in akwai wani mai shawara ko wani mai magana ya faɗa mu. Amma abu ya gagara. Yanzu akwai wani mai shawara a nan?
Babba, ni dai ina so na ce wani abu.
To Zainab.
Na ga kullum muka zauna kana faɗakar da mu cewa mu dinga haƙuri da junanmu kuma mu dinga haɗa kanmu. Tun kafin mahaifinmu ya rasu kullum shi ma yana mana wannan huɗubar, amma na ga har yanzu hakan bai samu ba.
To me ya faru a cikin?
Baffa, gani na ya Hassan da ya Wakili bakar gaba ce a tsakaninsu, sun fi shekara 10 ba sa gaisawa da juna.
A'a, mun faɗa ba girma ba ne mulki, ba girma ba ne yake sa ka zama jagora a cikin mutane. To waɗanda suka fifita kansu tsakaninsu da iyalansu ma ba kenan. Gaskiya za ta fito.
Kai wakili, wannan magana haka aka yi?
Haka ne.
Ina Hassan din?
Au.
Fito nan. Zauna nan, zauna nan. Matso, matso, matso. Magana tsakanin kai da ɗan uwanka da wanka ba kwa magana kuɗin shekara.
Wallahi haka take. Haka take wallahi. To idan na gaishe shi baya ansa. Idan na haɗu da shi na mai magana sai ya ƙi kula ni. In na kalli yamma sai in kalli gabas. Kawu, yau da gobe na yi na yi sai na haƙura, sai na daina nema.
Wakili, Kanin ka ga abin da ya faɗa. Ya za ka
Allah da ya mana gafara. Amin. Ni babba ne da kowa kan ido na kai shi. Tashi na ce ba na so.
Ni abin da nake gani, Hassan ya ba yaya wakili haƙuri kawai maganar nan a daina.
Kai ni na zo na tara ku nake magana, kai ne za ka ce da shi yanzu kai ka isa ka kira wani a can a yadda kuke rarraba kanku, ka isa yanzu ka ce wancan yayi wannan yayi.
To ai saboda na ga kai babba kana nan, kaga sai ai maganar nan a gaban ka.
Kaga dai ɗakin ku ɗaya.
Shikenan.
To ya isa.
To
Hassan, wannan babba yake da ku dukanku. Abin da nake nema a wurin ka don Allah, ko kai ke da gaskiya tattara a rashin gaskiyar nan, shekarunsa ya cinye wannan, ba shi haƙuri.
Yaya Allah ya baka haƙuri.
Ba wani abu ba, ba wani abu ba.
Allah ya mana gafara baki da an yafi.
Ita nake so in ci kuma wurin zaman ka.
Alhamdulillah.
To zaman ki so don girma na roƙe wannan zance a bata tashin tashin na irin wannan a bashi. To abin da ke so da ku, Allah don annabi biyuwa annabi salati.
To, zan koma.
Ina?
Zan koma fada.
Dan Allah ka zauna. Wallahi ba haka ba ne ba. Ka zauna. Dama yanzu na tura jakadiya ta samu babban zubi ta gaya masa.
Oh, to na zo. Wai, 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 ne ci da yawa.
Ka dai ka cire rawanin mana.
A'a, wanda zai koma fada kuma ya ce rawani?
A to menene? Ai ba komai. Ka cire.
Shin wai to da yake ce rawanin ba aiki ba ne? Gashi. Na ce.
Haba. To rigar fa. Ita Ba riga cire ka sha iska.
Riga? Shi kuwa. To tun da aka kai ga cire wani ba.
Za ka dinga cewa tunda ka san akwai 'yan uwa ai da abokan arziki.
A abin da
Da fata. Baka dai, baka. Ya ayyuka, ya al'amura. Masha Allah. Ka fito? Eh, na fito. Gani ne ya dace mu je mu samu ubangidanmu fa mu masa magana. Kan wannan fa buƙata. Sau kaga ci da sha da duk wani sabgogi da dafke a wajen shi suke.
Wai kana maganar wakili?
Wakili, wakili naka.
To yo, waye babba a gidan?
Wakili.
To waye cancanci ya mulkin aikin garin nan?
Wakili.
Yo, sai ka tuna mai, sai ka tuna mai. Wanda rai zai wa daɗi, barin me shi ne, me kake ci kayan cikin jabur obashin an tuna mai, jabur obashin an tuna mai.
Wakili kake zagi.
Ha to kai da ke ganin in ka je gurin shi za ka samu ɗan abin da za ka samu kayan ciki ne ai. Shi zai hau kan kujerar zai samu. In ya haɓarar ni yau ko gobe wani hau in ya kira ni bin shi zan yi.
Can. Mai fata.
Wanda za ka iya ka iya kawai, in ba za ka iya ba ka iya da shiga dama. Me? Wallahi ban tuna mai. Da ƙura ban na tuna mai rai in yayi daɗi barin me shine ai.
Ranki daɗe.
Zanni masu.
Na ce ranki daɗe. Maganar nan ta kuɗi ce. Me zai hana kewa mai sunan sarki magana?
Wa?
Kin san yana da kaya a hannunsa.
Mai sunan sarkin ne zai yarda? Taɓe.
Iye?
Ai da shi da ƙanan shi Kamalu, ai sun fi son wakili fiye da ɗan uwansu da suke ciki ɗaya.
Ina ranki daɗe. Ta ɓangaren fada, ranki daɗe, ki ƙyale mun su waziri ne, su galadima da duk wani wanda yake wannan fada, ni na san hanyar da zan bi in rungumi zuciyarsu su goyawa Yarima Kabiru baya.
Wai da gaske kake yi masu?
Allah ranki daɗe. Ni na san abin da zan bi in dagula tunaninsu su dawo su goyawa Yarima Kabiru baya.
Kana ga wannan hanya ce mafita?
Ayyo ranki daɗe, mu fa ke muke goya baya dubu bisa dubu, ba wai ma ɗari bisa ɗari ba. Kuma na daɗe kullum ba ki na tarbi hannu. Inna kamar ya tuna wa inna kamar yata kullum sai na ja masa da miliyan.
Na ji daɗi, na gode. Dama an ce ai kai ka gaji malanta wajen kakan.
A ranki daɗe kenan. Ai naka sai naka. Yau a ce abu babu shi a hannun ku, ai mun kuma mun shiga uku.
Ashe kai ma ka hango hakan. Ka gano wannan ɗin.
Abba.
Ina zuwa ɗan jira ni. Ko?
A ranki daɗe kuma kullum.
A'a ba ai ba komai.
A da Allah da Allah ranki.
Ai na ji daɗin magana ka ƙwarai ainin da gaske.
Ina jin ka. Abin da ya sa na tura dama in kira. Saboda in daɗa tuna maka. Kaga yanzu kai ne babba a gidan nan. Duk wanda yake gidan nan yanzu ina wuyanka.
Gaskiya.
Kuma ya kamata Allah ya baka yawan albarka, ya kamata ka daure ka ɗauki wannan. Magana ta biyu kuma, kaga magana sarautar nan.
'Yan uwanka sun haɗu sun ba da goyon baya a baka sarautar nan. Amma waɗansu daga ciki suna nuna su ma suna so, wanda aka koya musu tarbiyya wacce ba mai kyau ba. To amma ba na buƙatar ka ɗauki wani abu ka damfara a kanka ka ce lallai sarautar nan sai ka yi ta. Idan Allah ya baka, haka muka fi so. In Allah bai baka ba sai mu haƙura. Ka ji ko?
To babu laifi ba. Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Sai ku taya mu da addu'a.
Ita za mu ci gaba da yi. Muna yi kuna yi.
To alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Bari in ƙarasa.
Amin. To, za ka sha furan ne?
Eh to in akwai sai a kawo.
Ka turo min Habiba.
To ba laifi. Na baki laifi.
To Allah ya sa.
Kuna ganin kun bar wa wakili wannan kujera? Shi zai gaji hakimi?
To, haka ne, tunda da sarautar ta bar gidan fa.
Ranka ya daɗe. Kyan ɗa'i gaji ubansa. Ba mu da wanda ya fi ka.
Eh, ranka daɗe. Gashi magana ne ma yake ya zama kama a mafarki.
Saboda ni yanzu yallaɓai ina yi wa ganin kaina har na zama galadima.
Ranka ya daɗe, ni kuma babban zagi nake so na ma, ranka ya daɗe. Amma gashi magana ne ma yake ya zama mafarki, ranka ya daɗe.
Kai! Kamar yaya mafarki kake magana? Wasu irin magana kake? Mafarki kamar yaya?
Mafarki mana, mafarki mana, tunda gashi ubangidanmu ne ma yake ya haƙure wannan kujera.
A'a. Allah ya taimake ka.
Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka.
An gaishe ka ɗan Tamillo, an gaishe ka ɗan Tamillo.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe. Wannan magana tana buƙatar dogon tunani. A tsaya a yi nazari a kai.
Ƙwarai, ranka ya daɗe.
Idan yanzu i kasance ranka ya daɗe.
Allah ya taimake.
An gaishe ka ɗan Tamilo, an gaishe ka ɗan Tamilo.
Allah ya taimake. An gaishe.
Idan yanzu ka tafi yallaɓai, ya kasance ba kai, ina za mu saka mu? Ranka ya daɗe, tasha za mu koma. Ina ba mu da wanda ya fi ka a cikin gidan nan.
Ƙwarai.
Kai kaɗai ne gatan mu, Allah ne gatan mu, kai kaɗai ne gatan mu. Ranka ya daɗe.
Wannan magana abun dubawa ne, ranka ya daɗe.
A tsaya a yi nazari akan wannan abu.
A duba. A duba, ranka ya daɗe.
A tsaya a yi dogon tunani akan wannan abu.
Allah ya taimake ka.
Allah ya ƙara ma martaba.
Allah ya taimake ka.
Allah ya ƙara ma nisan kwana.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya, ranka.
Allah ya taya maka. Salamu alaikum. Hadiran wajen hai.
Salam.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida? Ya ƙara haƙuri kuma hajiya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A dinga haƙuri. A dinga haƙuri.
Alhamdulillah. Mun sai godiya mu ga Allah.
Kwankwati. Ai wannan mutuwa an kwankwasa mutuwa a gidan nan.
To ya za a yi ko ana haka ne?
Sarki da a ce da mai mulki ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Shi kenan sai kuma a kumbiya kumbiya da munafurce munafurce. Shi mulki dai an san babban ɗan shi ne magaji.
In Allah ya bashi mun fi son haka. In Allah kuma bai bashi ba, wanda dai ibaiwa za mu bi.
To amma ni abun da nake gani ranki daɗe, ni fa gani nake yi tunda abun nan su ga inda suka tsaya kame kame, to me zai hana a samo yan bori? A
A'a masu. Kaka kuma min wannan magana. Ni ba zan iya caca kuma ɓoye ba. Wannan sarauta ta Allah ce. In Allah ya bashi ya samu, in Allah bai bashi ba, shi kenan. Ni na dogara ga Allah. Allah komai duk abin da ya same ni Allah zan kai kuka na. Domin shi kaɗai ne zai iya share min hawaye na, ba wanda zai iya share min hawaye.
To ai shi kenan. Dama ne gani nake yi.
Kaga tunda hakimi ya rasu, to ai ni gabaki ɗaya na komai da yake kai na ma ni na sauke shi.
Eh, yanda suka shirye-shiryen nan nasu kari tsaho.
Babu shi, ya ƙare.
To bari kuma da shi take.
A bari tsaya, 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 tsaya ma.
Bismillahir rahmanir rahim rake daɗe. A'a. Yau kuma a yi wannan kuma a nan kullum kullum a dinga wahala nake daɗe.
A'a, ka je ka a je a ba yara ba komai.
A'a na a
Da hali ne, ka tsaya, ka tsaya.
a'a rake daɗe.
Allah ki bashi.
Ungo.
Allah.
Ungo.
Allah ne ki Ai kun ai mutuwa ne ki.
Ka sai wa yara. Ungo.
To shikenan. To ma da Allah ya gafarta masa. Gafarta masa. Na koma. Kun dai zo. Eh, kun dai zo. Ai zancen wai ka ce Allah ya yi ma kaza. A nan mu ba haka ba ne. Kun dai zo.
Eh, mun zo.
Yawwa, kun zo kawai.
Wannan ita ce uwar ɗakin nawa da nake ta kawo ayyukan da kake tai mata. To ita ce.
A'a. Yo in ban da abinki da ɓoye kika turo? Ai yafi.
Wato boka, al'amarin babba ne.
Eh.
Shi yasa ka ga mun taho tare da ita.
Gaskiya.
Domin in zo in yi maka bayani ta ƙara yi maka, sannan kuma duk abin da ka ce a bayar na aiki ni ba cewa zan yi a'a ba. Tunda mabuƙaciya ce ni.
Kai, Hajjaji, Hajjaju, ki tambaye ta mana. Mu yanzu har a zo a ce ana son wani abu, ba mu gabatar da shi ba, ko kisa ne.
Boka, bayan rasuwan mai gidanmu, wato hakimi, sai mai martaba ya aiko cewa a fitar da guda ɗaya cikin 'ya'yansa wanda zai gaji mahaifinsa wanda za a naɗa ma hakimi wato. To shine wanda aka tashi sai aka ce wai an wato mutanen duniya sai a hankali. Yau in ba mu haɗa da irin ku boka, ai da mun bani mun lalace.
Ai sakaci kuka yi tun wuri. Ai yana mutuwa lokacin da naje, ai naje har sannan na musu. Amma lokacin da ya kamata ku zo yana tafiya.
To wai yanzu ma hukuncin da suka yanke, waɗan kishiyata za a barwa.
Eh?
Rai kuwa. Ni kuma abin da bana so kenan, so nake cikin 'ya'yana a ba babban ɗana ko kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan nawa. Ɗaya ya kasance ya gaji mahaifin shi.
Gaskiya. In dai haka ne, shi ya fi daidai. Bari mu gani. Ha! To. Akwai alamun nasara abu.
Yawwa. Na ji daɗi.
Eh, akwai alamun nasara.
Mani goyi.
Wace ce kuma nake gani kusa da ke wannan gata na a tsaye kanki? Wata farar mata.
Kai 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 kai. Lallai. Yo zai wuce wannan tambaɗaɗɗiyar ne tsinanniya? Sadiya? Ai ba zai wuce ta ba. Wani mugun abin hala take mun.
Yo hajiya ai. Ga wata kuma tafiya a gaban ki.
Akwai nasara kam.
Iko sai boka, wato boka haka hango tafiyan nan.
Ai iko sai mu.
Wato wannan tafiya da ka gani.
Eh.
Dama idan ɗana ya samu hakincin nan ne nake so in kama irin kasuwancin nan na zuwa ƙasashen waje, ba na ƙasar China, ba na su Dubai.
Ba ki a Dubai, ba ki a Nigeria.
saro in zo nan in sayar kuma in siyi na nan in kai can.
Gaskiya.
To ita ce ka gani.
Eh, gaskiya ne. To abin da nake so da ke, za a samu ɗan maraƙi, ɗan kuba-kuba.
To.
Eh, ɗan duma-duma ba? To shi ake so sai a sayo.
To ai wannan ba wani abu ba ne. Sai kuma me ake da buƙata?
A haba haba haba.
Ai saboda kin san mun daɗe da shi.
Ai mun daɗe.
Gaskiya.
Ai koyi kuke karkaran nan da birnin duka.
daɗe ai.
Kai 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 madalla.
Eh, ai take yanke ne.
Yaushe?
Ai mu kawar, mu kashe, mu gurguntar, mu makantar, mu kuturta mutum ba wani aiki gani. Kwarai ko ai.
To ga wannan.
Eh.
Eh, 30,000 ne sai a nemi ɗan maraƙin da su.
To ba wani abu. Ba wani abu.
To shi kenan sauran cikon kuɗin kayan aikin da za a harhaɗa kuma.
Eh. Idan aka hatama.
Eh, to za ka ga ɓoye da su.
To ba wani abu. A shikenan. Ba da eh.
Aiki kamar yankan wuka.
Haba haba. Ke kin san hali na yi.
Na Na sani.
Ke kin sani. Wurin nan ba.
Sai dai in gaya wani.
Na gode. Na gode.
Wato su koyi ku ne nan garin.
A ba wa. Ke da dai mun daɗe.
In kika fita ma za ki ga wasu shanu daga nan ɓangaren.
To a nan gidan.
Eh, ai wani ne aka yi wa aiki, akwai raƙuman sama da suka bata sun kai 1000, amma da ya zo nan aka dawo da raƙuman,
Shine ka kyautar shanun.
A'a, ya baka kyautar shanu.
To, shi ne abin da nake gaya.
Ashe boka dai kullum kuke tukuru.
Aba. A a a.
To, boka ni dai a dai taimaka.
To da haba.
A taimaka.
Haba.
Ai kamar ni an gama ne ranke daɗe.
Ai an gama. Ai an gama.
To shi madalla, to madalla, to madalla.
An gama. Eh, an gama.
To, godiya.
To a sai mu wuce ko?
Eh, godiya fa miki.
Eh.
To.
Godiya miki.
To.
Boka za ka ga kakka ji komai.
Godiya miki.
A haba.
Za dai ka ga bayani a wajen boyi zan aiko ta da sauran saƙon.
Karki ji. A haba. Haba. Ba komai.
Kawai ai sai mu tafi ko?
Ba komai. Eh.
Shi ne. To mun baka lafiya.
To madalla.
Mun baka lafiya fa.
Madalla.
Yawwa.
Madalla.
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 Ka ajiye mana haka zan.
A haba kuma na sani ba.
Haka manta.
Ai an gama.
Zan dawo.
To.
Allah taimake ki. Allah taimake ki. Ko kuma ci hakimin dan ni a waje na ranka ya daɗe ka gama ma ka gama. Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka. Ranka ya daɗe dama zuwa ne akan wannan dai nema da ake yi ya kamata a ce an yi wani abu. Allah shi taimake ka. Ko da ka ga duk yaran nan da suke nema ana yin wani abu domin mu zaman naka ai shine girbin nan. Allah shi taimake ka.
To, ka san shi mulki abu ne na Ubangiji, yakan ba wanda ya so. Amma tunda suna da haki za su iya nema.
Amma ranka ya daɗe Allah shi taimaki wakili da ko wajen malamai aka duba aka ɗan shiga maybe ko za a ɗan samu wani dace a yi wani abu ta nan haka.
Na ce maka Allah na kowa ne, don sun je wajen malamai mu za mu zauna ne da kanmu shaidawa Allah. Ni hasali ma dai umma na ta ce min ɗauki abun nan da sauƙi. Domin abu ne na Ubangiji, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne ya hakika.
Eh, in Allah ya zami zami.
Gaskiya ne.
Haka ne, haka ne.
Ai ranka ya daɗe tunda dai aka ce har Fulani ta ce a baro Allah wannan lamari dama kuma haka.
Yawwa, to madalla, to madalla, madalla, madalla.
Eh, Allah shi mana gaba. Godiya nake. Godiya nake. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Umma, gaya miki wani abu. Ai yau na ga ikon Allah. Wai daga na yi magana na ce yaya a bashi wannan sarauta shi kenan suka hau ni kamar za su cinye ni umma. Wa hadda mamari na.
Ai ni yau na ga bakin ciki a zahiri. Ga tsabar yar ubanci da mutanen nan suka nuna, ashe ba sa ƙaunar mutane kwata-kwata.
Ke sa'a, ki fita daga wannan harka, babu ruwanki. Kai kuma Hassan, duk wanda zaka so ai bayan ɗan uwanka ne wakili.
To amma fa ni ma fa ina so.
Sarauta ina nema kana nema?
A to umma.
To shi kenan ya isa. Zan kirawo wakili, zan masa magana. Da kai da shi ai duk ɗaya ne, duk wanda Allah ya ba duk ai ni aka ba.
Yawwa. Ma ina so gaskiya. Dan ba zan zauna in zama ɗan kallo ba.
Kenan ka ja bakin ka kai shi duk ku haƙura, zan ki dawo shi in masa faɗa.
An gaishe ka Yakubu. An gaishe ka Yakubu. Gaishe ka Yakubu.
Mala Yakubu. Mala Yakubu ya kana ya kwana haƙuri.
Mun gode Allah.
Allah ya cikin shi. Mala Yakubu ina muka kwana?
To,
An fitar?
Ranka daɗe. Wato yalla bai tunda aka banni nan ina tare da su. Sun kasa fitar min da mutum guda ɗaya tal. Ba su fitar da shi ba ranka daɗe.
Wannan wani irin rashin hankali ne. A ce ku kasa haɗa kanku. Ina ɗaya daga cikin mutane suka dage cewa lallai a fita daga cikin ƴaƴan marigayi.
Allah Allah ya huci zuciyanka.
Sama da mutum 20 suna neman kujerar nan. Ai wannan rashin hankali.
Tuba suke.
Ubanku mutumin kirki ne. Kowa ya shaida shi akan wannan abu.
Tuba suke.
Mala Yakubu,
Ranka daɗe.
ni zan koma. Zan ga 'yan majalisar sarki cewa ban samu damar zuwa ba, alhamdulillah. Amma gobe idan na zo,
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
kan ji zancen banza.
Allah ya huci zuciyanka.
Aikin banza aikin gobe.
Gyara da kyau. Gyara.
Allah ce ka, Allah kiyaye. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
Gyara.
Gyara da kyau. Ba lallai magana ta wa mutane daɗi a gurin nan ba, amma magana ce ta gaskiya. Domin abin da ya haɗa ya riga ya raba. Ehe, magana ake ta gado, a raba a bawa kowa nasa. Abin da ya kama da gidaje, gonaki, dukiya, kai hatta da suturu, a raba a bawa kowa nasa. Yawwa, duk abin kuma da za a ce daga baya wannan bai dame ni ba.
Haba, yaya ana cikin wannan alhini za a fara kawo maganganu irin wannan na rabuwar kawuka? Gado ai ba wani bakon abu ba ne, amma a bari mana a samu nutsuwa. A ba na son irin wannan zance.
Wannan magana ce ta son zuciyata. Wannan magana da kake yi son zuciyarka kake faɗa, abin da ka riga ka saba yi kenan. Ni kuma wannan ina faɗan abin da ya shafe ni, ni da ƴan uwana, a raba gadon mu a ba mu. Yawwa, ko dan an ga uwanmu ba ta gidan ne.
Yaya, wai menene za ku rinka bashi baki har ana bashi haƙuri? In dai magana yake a raba a bashi duk abin da yake tunanin za a baka, kai kuma in ka karɓa a baka yanke talauci, ko ba haka ba, a baka yanke talauci. Ka zo ka tsaya kana ta mana zance a ka tara mutane, 'ya'yanka ne mu za ka tara mu kana mana wasu zantuttuka, a bashi mana.
To bismillah, bismillah.
Ina da tunda har ya nemi ya Nura ya nema a bashi gadonsa, ina ga babu laifi, tunda yana da haƙƙi kuma muna da haƙƙi, dukkan munan kowa da kowa yana da haƙƙi akan gadon wannan gida. Saboda haka dan Allah ya ina neman alfarma, idan har zai yi dan Allah a samu a ware masa nasa a bashi, tunda haƙƙinsa ne.
To wai to shikenan.
kuma Kuma kai ya Nura da kake wani cewan a raba gado a baka naka, mu babu zo mu wannan ra'ayinka ne ba namu ba ne, mu ba ma tare da kai. Kar ka sake cewa wai mu mun ci a raba gado a ba mu mun ci a raba gado a ba ka dai ce dai a raba gado dai a baka naka. Yi mun shi Allah, yi mun shi ba da kai nake ba.
dan girman
Ka bari in gaya masa magana take daidai da shi, wato gaskiya kenan. Saboda Allah annabi har kana iya buɗe baki ka ce wai wanda ya hada ya raba, to bai raba ba, ba mu rabu ba.
Dan girman Allah bar maganar nan haka, haba haba da Allah.
Kai ka zauna mana tun daga kanin kuma yana
A'a, a'a, kun ga. Kaga. Magana ce ake ta gado ko? To ni ma nan ina nan baya. A raba a bayar. In ya so duk abin da mutum ya ga dama ya yi da wannan da dukiyarsa. Ku sarauta ta dama. A raba kowa ya kama gabansa.
Kake wani magana a raba gado a baka. Idan an baka ma lokaci kankani ne fa zaka bazar da shi, saboda kai ka san akwai wanda suke zaune suke jiran su ci shi.
Eh, na san inda ka dosa ai. Na san inda ka dosa. A bani nawa ne ai. Bariki ne dai. Bariki ne dai ko? Karkar ka kenan ko ka ce bariki ko? Kar ka manta ba ni da dan dakan kuka a gidan nan.
Kai subhanallahi, kai makotan ka ku zo ku
Kai ka san cewar kwakiwa ta faɗi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ta fi ƙarfin bakin ta ne.
Wannan ba komai ne wallahi, ba komai. Ai shi yasa na ga ana riƙe kai, ka san me ƙarfi ake riƙe. Abin da muka gani.
Ji mana. Zauna, zauna kai ma. Kai kowa ya zauna kai. Zauna, zauna. Ni abin da nake so da ku. Raina ne yake ɓaci da irin wannan shige da kuke mutane. A haka kenan kuke so ni in karɓi nauyin kuma in zauna ya zan riƙe gidan, riƙe ku gaba ɗaya, riƙe jama'a gari a haka. Ba na son irin wannan.
Abin da ya sa na tara ku a wannan wuri, magana ce guda biyu. An yi wo aike, aike kuma ya same ni a cikin abin da ake gudu ya samu.
Ku ba an kada an raya, amma aka samu mutum ɗaya wanda za a fitar a gidan nan. Yanzu an tabbatar mana mai martaba an naɗa Janar Sa'idu, yanzu shi ne sarki na gurin gaba ɗaya, ba nan gidan ba ne. Abin da ake gudu kenan. Magana na biyu, a sanar da ku kowa ta tara kayansa ya bar gidan nan. Kowa sai ya tashi ya fito gaba ɗaya, an fita an ba su gidansu.
Kana wata ku kuka ja mana fa, duk ku ne kuka ja mana fa.
Saboda haka na sanar da ku wannan abin da kuka yi ta yi kwata ne kun wa kan kafar ungulu.
Tabbas sun wa kansu kafar ungulu mai ɓata miya. Yanzu jaraban matan nan ta je wani ta raba kan 'ya'yan nan.
Tashi za a yi gaba da kuma gidan bakin titi a gefe gaba ɗaya.